Za a ƙara tsaurara tsaro a faɗin makarantun jihar Kano gabaki ɗaya. Kwanaki da suka doshi 7 kenan biyo bayan satar ɗalibai da aka yi a makarantun firamare da sakandare a jihar Kaduna. Ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya fitar a jiya Talata 12 ga watan uku na shekarar 2024. Sanarwar ta bayyana cewar kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Muhammad Hussein Gumel, ya yi kira tare da yin umarni da jami'an tsaro kan su ƙara tsaurara matakan tsaro mabambanta a faɗin makarantun jihar Kano, tun daga kan firamare zuwa sakandare da kuma manyan makarantu. Ma'ana dai jami'o'i a faɗin jihar Kano. Duka dai domin tabbatar da zaman lafiya da samar da kwanciyar hankali a tsakanin al'umma a jihar Kano da wajenta. A wani taro da ya gudana wanda ya ƙunshi DPO DPO, wato baturen 'yan sanda na dukkanin police station ɗin da suke a jihar Kano, da sauran masu ruwa da tsaki a al'amuran da suka shafi tsaro, wanda kwamishinan ya yi zama da su tare da basu wannan umarni da kuma nusashe da su mabambantan al'amura ta hanyar da za a ba ƙara tabbatar da zaman lafiya da tsaro a faɗin jihar Kano. Wanda ya kiransu da su ƙara matakan tsaro a mabambantan firamare-firamare da suke faɗin jihar Kano a ƙananan hukumomi daban-daban da kuma sakandare da manyan jami'o'i da suke a cikin jihar Kano. Wannan yana zuwa kwanaki da suka doshi 7 kenan da zuwa jihar Kaduna har cikin wata firamare da sakandare da ke yankin Kuriga a ƙaramar hukumar Chikun, wanda 'yan bindiga suka yi awon gaba da ɗalibai aƙalla da suka doshi 300. Ko da cewar an samu dawowar wasu daga cikin waɗannan ɗalibai wanda suka samu nasarar ƙwacewa daga hannunsu, inda har kawo yanzu sama da mutum kusan 200 suke a hannunsu.
Duk matashin da yake son canza rayuwarsa, akwai wani sabon kamfani da suka fito, ya kamata a ce yana aiki da su. Wannan kamfanin kuwa sunansa Paynow. Su wannan kamfani kamfani ne kamar su Opay. Suna da application na Android, sannan kuma suna da website. Abubuwan da ake a cikin su, ana iya siyan data, ana printing kati, ana printing recharge card, sannan kuma ana transaction kuɗi, ana waye. Sannan kuma idan ma ka sa kuɗi ka sai data, zaka iya withdrawing ɗin kuɗinka. Abin da ya bambanta su da sauran duka irin wayannan website ɗin abubuwa guda uku ne. Na ɗaya shine tsarin su na aggregator. Yanda wannan tsarin yake, zaka yi register a matsayin aggregator a website ɗinsu ko kuma application ɗinsu, to za a baka link na referral. Duk mutumin da ya shigo ya register ta link ɗinka, duk lokacin da ya sai data ko kuma ya transaction, zaka samu commission a ciki. Nan tsarin su na biyu shine duk ƙarshen sati suna ɗaukar aggregator da ya fi kowanne ƙwazo su bashi kyautar kuɗi ₦30,000 saboda ya ƙara jari kuma su ƙara mar ƙarfin gwiwa. Nan tsari na uku, duk ƙarshen wata suna zaɓen best aggregator, suna ba su kyaututtuka irin su kwamfuta da waya da kuma abubuwa da za su taimaka musu wajen kasuwancin su. Wannan sabon kamfani ne da yake tashi a yanzu, don haka ina ba matasa shawarar ku yi sauri ku yi rijista da su saboda ku mori wa'annan garaɓasosin kafin su ma su zama manya.
Kazalika dai cikin waɗannan kwanaki aka kuma samun 'yan bindigar suka yi awon gaba da wasu ɗaliban makarantar tsangaya a jihar Sokoto. Matsalar tsaro dai yana ci gaba da mamayar mabambantan jihohin Najeriya. Duk da ikirarin da gwamnatin tarayya take yi na tabbatar da tsaro da zaman lafiya, amma al'amuran na yin garkuwa da mutane na ci gaba da ruruwa a mabambantan jihohin arewacin Najeriya. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.